Jama'a, alhamdulillah, ya aiki, ya ƙoƙari, wallahi.
Lafiya?
Wallahi lafiya, sai alkhairi. Wato harka ce ta jam'iyya, a matsayin ka na jagora na wannan yanki namu naka alƙahin tafiya ta Alhaji Ali Muhammad. To kuma a halin da muke ciki, wannan kaɗan ka gani nan muka ɗan tsinto muka to da sunan gurin.
Ƙwarai kuwa, sarkin yaƙi.
Domin jaddada tafiyar mu ta jam'iyya ta wannan mai kayan daɗi ta amana. Wannan shine kaɗan daga cikin tawagan mu da muka tarkato ta daga gidan ɗan Ali na al'umma da suke ƙauna ɗan Ali a wannan tafiyar tamu.
Gaskiya ne.
Sai muka gayyato su, nace mu zo kaɗan da na wani da ka gani a nan gurin. Don jagori suna nan maza da mata. Mun yo gayyar mu, suna nan muna dakon mu samu jagoran da zai kai mu domin mu yi dobi da ɗan Ali.
Haka yake, sarkin yaƙi.
Domin mun san ɗan Ali, mun san waye ɗan Ali, mun san daga inda ɗan Ali yake. Mutum ne da mai asali. Mu 'yan gari ne, mun san shi, mun san meye tarihin Ali. Dan haka muka ce ga muna son kuka kare mana hanya na zuwa wurin ɗan Ali.
Naka. Ma naka.
A matsayinka na jagora na kuma wanda muka san cewa ɗan Ali ya san ka, ya san waye kai.
Gaskiya ne.
Da haka muka ce cewa tafiya mu kai mu tsaye haka ba zai yiwu ba. Da haka mu haɗa tafiya da jagora ta ce tafiya. To wannan shine muka zo muke buƙatar ka nuna mana haske na tafiyar nan domin mu san menene matsayin mu a jam'iyya, ko mu san waye ɗan Ali, domin ka nuna mana shi, mu san ɗan Ali, ɗan Ali san al'ummar mu, mu san cewa irin adalcin da yake yi ya shafi ɗan al'ummar mu. Domin ɗan Ali akwai kirin abun alkhairi da yake shuka tun kafin takararsa. Mun san mutum ne mai yi. Domin a ganin ido na ɗan Ali ya yi kituttuka, atamfofi, ya duka kuɗaɗe ban san adadi ba.
Ni ma shaida ne.
Yau saboda haka muka zo mu ma a tura mu cikin wannan demokradiyyar, mu san waye ɗan Ali, kuma Allah da ƙuri'un mu na shi ne na gani nan. Yawwa, shine wannan.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani naku da kuka zo da shi na Honorable Ali Muhammad Tiga.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Na zata ma wasu baƙi nawa ne da suka zo akan zan gabatar musu da wata ƙungiya da ya kafa da manufofin ƙungiyar.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillahi, bari yanzu ga fom ɗin za a ɗauko a karanta muku ita, kowa ya ji ta, ya ji manufofin wannan bawan Allah na Ali Muhammad.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Sunan wannan ƙungiya Bebeji Local Government NNPP Youth Movement Awareness Group. Ma'ana ƙungiyar wayar da kan matasa 'yan jam'iyyar NNPP ta Bebeji Local Government.
Gaskiya ne.
Kano State. Manufofin wannan ƙungiya su ne kamar haka: haɗa kan 'yan jam'iyya domin samun nasarar zaɓe a dukkanin matakai da izinin Allah. Shiga lungu da saƙo domin sada zumunci a tsakanin 'yan jam'iyya manya da ƙanana da izinin Arrahmanu. Shirya taruka a matakin mazaɓa da ma ƙaramar hukuma domin wayar da kan 'yan jam'iyya akan muhimmancin zaɓar jam'iyyar NNPP tun daga matakin shugaban ƙasa har mataki na kansila.
Adalci.
Sai na huɗu, wayar da kan 'yan jam'iyya akan wata matsala wacce ta shafi cikin gida da ma wajen cikin gida baki ɗayansu da izinin Allah.
Allah tabbatar.
Sai na biyar, zagayawa lungu da saƙo domin kwantar da hankalin waɗanda aka ɓatawa a matsayin waɗanda ba su samu zaɓen fitar da gwani ba. Sai na ƙarshen su shine yunƙuri domin nemo ayyukan raya ƙasa da gwamnatin da muka zaɓa da hannunmu domin sauke nauyin amanar al'umma da suka ɗora mu a kai. Wannan shine manufofin wannan bawan Allah, kuma muna godiya. Akwai ofishinsa da zai buɗe a garin Tiga, mazaɓarsa, mahaifarsa. Sakamakon waɗanda suke zuwa ba sa samun sa, za ku zo ofishinsa a haɗa ku da shi, ya gamsu da ku, ku gamsu da shi. Kuma muna sa ran akwai empowerment da zai yi ranar da za a buɗe wannan ofishi nashi, kuma za a gabatar da wannan ƙungiyar da izinin Allah. Saboda haka muna godiya, mun gode, mun gode.
Ba irin nasu ba ne.
Wannan Allah saka alkhairi, godiya muke yi. Allah saka alkhairi. Huta lafiya. Wannan tafiya ta adalci za a yi.
Assalamu alaikum. Ni ce Hajiya Maryam Usman Na'ibawa, jaruma a cikin fim ɗin Laure wacce na fito a Babar Kilishi, kuma jaruma a cikin Matan Alhaji wacce na fito a Hajiya Gana. Sannan muna muku tallan YouTube ɗinmu Ana Dariya, ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. A wannan YouTube za ku samu muhimman abubuwa masu amfani na faɗakarwa da ban dariya and so on. Na gode.